An ushrika bika ana a'lamu astaghfiruka lima la a'lam. Babi na 69, in Allah ya yi mai karatun ƙarshe. Babu ziyadatu tuma'anina bi tazahiril adilla, babin da yake karantar da mu ƙarin nutsuwa saboda kaga da yadda suka bayyana gare ka fili. Hadisi na 92, hadisi Abi Huraira. Abdurrahman ibn Sakhar yake cewa anna Rasulullahi qala, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahnu ahqqu bi shakki min Ibrahim. Manzo Allah ya ce mu muka fi cancanta da mu shakka akan Annabi Ibrahim. Kenan in dai mu kana tsammanin za mu shakka, sai ka tsammanin shakka ga Annabi Ibrahim. In har ka san mu ba za mu shakka ba, in ji manzo Allah, to hakan nan Annabi Ibrahim ma ba zai shakka ba. Idh qala, lokacin da yake cewa rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah nuna min yaya ka kira ya matattu ne. Qala awalam tu'min, Allah ya ce Annabi Ibrahim wai baka yi imani ba ne? Qala bala, ya a'a ya Allah na yi imani, walakin sai dai liyatma'inna qalbi, ina tambaya ne Allah dan in gani ido da ido, in sake samun nutsuwa a zuciyata kan abin da nake ta tunani kullun kullun. Wa yarhamullahu lutan, Allah ya ji kan Annabi Lut. Laqad kana ya'wi ila rukunin shadid, hakika ya kasance yana karkatuwa zuwa ga wani ginshiki, wani matokara mai ƙarfi. Wannan shine abin da ya riƙe mu sati biyu. Walau labitha fi sijini, walau labithtu fi sijini, wannan shi gaban mu ta ƙarshe. Manzo Allah ya ce inda a ce ni ne na zauna a kurkuku, dula ma labitha Yusufa, gwargwadon tsawon lokacin da Annabi Yusuf ya zauna, wa labitha fi sijini bid'a sinin, ya zauna a kurkuku tsawon shekara 10. Kai la ajabtu da'iya. Annabi ce gaskiya da na ansa kiran mai kira. Me annabi yake nufi a nan da ya ansa kiran mai kira? Me Annabi Yusuf ya ce a yi kafin ya ansa kiran mai kira? Kuma me hikimar da ya sa Annabi Yusuf ya ce ba zai ansa kiran a farko ba sai an yi wani abu? Idan ka kalli rayuwar Annabi Yusuf, wannan na daga cikin jarrabawa kusan guda 15 da Allah ya masa. Rayuwarsa ta ƙare gaba ɗaya a jarrabawa ne. Annabi Yusuf rayuwarsa ba daga farkonta har zuwa ƙarshe ta ƙare a cikin jarrabawa ne. Kuma sannan malamai suka ce akwai darussa da yawa da za mu yi ɗauka cikin jarrabawa da Allah ya wa Annabi Yusuf. Kuma sannan akwai ilimin muka da yawa da zai amfane mu a rayuwa. Abu na fari, Annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ɗa ne ga Annabi Yaqub, kuma Annabi Yaqub ɗa ne ga Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Da haka babu wani chain ittifaqan, babu wani chain mafi tsada a tsatso irin wannan tsatson. Shi annabi, babansa annabi, kakansa annabi, baban kakansa annabi. Shi yasa manzo Allah hadisin sahihain, hadisin Abi Huraira, annabi yake cewa qila ya Rasulullahi man akramun nas. Abi da ce mun tambayi manzo Allah cewa wai ya manzo Allah cikin mutane wa kowa karamci? Qala, annabi ya ce atqahum, wanda fi kowa kiyaye dokar Allah. Qalu laysa an hadha nas'alu. Sahabbai suka ce a ya manzo Allah ba wannan din muke tambayan ka ba, shi mun san wannan din. Qala, annabi ya ce fa Yusuf nabiyallah, Annabi Yusuf annabin Allah ne. Ibnu nabiyallah, baban shi annabin Allah ne. Ibnu nabiyallah, ba kakansa annabin Allah. Ibnu Khalilullah. Annabi Ibrahim badadayin Allah ne. Babu wani tsatso mai tsada irin wannan, babu. Akwai riwayar Abdullahi dan Umar tana cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya ce al-Karimu, mai karamci, ibn al-Karimi dan mai karamci, ibn al-Karimi dan mai karamci, Yusuf bin Yaqub bin Ibrahim alaihi salam. Manzo Allah ya ce shine Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub. Sai aka tsallake baban shi Annabi Isaac, sai aka ce dan Annabi Ibrahim, saboda Annabi Ibrahim yana gaba da Annabi Isaac din ai. Shi yasa manzo Allah ya ce ana ibn Abdul Muttalib wala fakhr. Annabi ya ce ni dan Abdul Muttalib ba alfahari nake, sai tsallake baban shi Abdullahi, saboda akwai lokacin da kai kan iya barin sunan babanka ka kira sunan kakanka dan kakan ya fi shahara. Ai kaka uba ne, wacce ba ta millata abai Ibrahima. Kaga shi da kanshi yake cewa na bi tafarkin babana Annabi Ibrahim, sai tsallake Yaqub, ya tsallake Isaac, ya je kan kakansa na gaba. Annabi Yusuf Allah madaukin sarki tun yana yaro ƙarami, wannan shine qaulul jumhur, tun yana yaro ƙararrami ƙarami, wasu malamai suka ce shekarar shi 10, wasu suka ce 9, wasu suka ce 8, wasu suka ce 11, amma dai magana da ta tsaya ta tike shi a lokacin da bai balaga ba, yana yaro ƙarami, Allah ya nuna masa wani abu na mafarki a rayuwarsa. Wannan shine darasi na farko da ke cikin tarihin rayuwarsa. A wannan mafarkin da yayi jarrabawa ce. Shi yasa na gaya muku rayuwarsa is full of examination. Rayuwar shi gaba ɗaya cike take da jarrabawa. A cikin suratu Yusuf aya ta 4, Yace idh qala Yusufu li abihi, Allah ya ce ya Muhammad tuna musu lokacin Annabi Yusuf ya ce babansa, ya abati, ya baba, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, na ga abin nan taurari guda 10, washamsa na ga rana, wal qamara kuma na ga wata. Ash-shams wal qamar su ma taurari ne, amma saboda girman su sai ware su daban. Ra'aytuhum li sajidin, ya ce na gansu baba suna min sujjada tun yana yaro. Qatada yake cewa ikhwatu Yusuf, inji Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, yake cewa wannan taurari guda 10 su ƴan uwan Annabi Yusuf ne. Ash-Shams shine mahaifinsa Annabi Yaqub, Al-Qamar ita ce mahaifiyarsa. Na'am? Eh, yawwa 11 afwan. Eh. Akwai sannan akwai wani darasi da baban Annabi a wannan kissar, shine darasin mu na fari. Akwai abin da Annabi Yusuf ya koyar da mu a nan, Allah ya koyar da mu a nan. A cikin Yusuf aya ta 5, Annabi Yaqub sai ya ce qala ya bunayya, sai ya ce ya dan dana, ka gani ya bunayya, ya dan dana, kinan ƙarami ne. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka labarta wannan mafarkin naka ga ƴan uwanka. Wannan darasi ne ake ba kowane uba. Idan ka ga ɗanka ƙarami yana da wani abu na musamman a cikin ƴan uwansa, to dinga cewa ya dinga ɓoye wa ƴan uwansa. Babban mahassada ga rayuwarka su ne ƴan uwanka. Ala ikhwatika fa yakidu laka kaida, sai su maka makirci kan abin da Allah ya baka na musamman su bai ba su ba. Inna shaytana, lalle fa shi shaydan, lil insani, ga dan adam, aduwwun mubin, abin a mai nuna adawa ne kuma mai bayyana adawarsa ne. Wannan yake tabbatar da kenan ga kowane uba ana so ya dinga jan kunne ma ɗansa a abin da zai ke ji masa tsoro in yaron bai hango ba. Annabi Yusuf yaro ne, ba zai tsammanin dan ya ga ƴan wasu cewa na yi kaza na yi kaza na samu daraja na, yana bai tsammanin ƴan uwan shi za su masa wani makirci ba. Amma kai uba ƙwaƙwalwarka ta gaya maka cewa wannan abin in zai ga ƴan uwansa za su iya masa makirci. Kai uba sai ka nusanta da ɗanka a abin da zai zamanto masa illa. Sannan darasi na biyu a wannan ayar, malamai suka ce tarku izharu ni'ima inda man yakhsha hasaduhu wa kaiduhu. Ana so ka dinga ɓoye ni'imar da Allah ya maka ga duk mutumin da ka san zai maka hasada. Ɓoye ta. In dai na san gaya wannan zai min hasada, kada gaya masa. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahih Jami' Saghir daga manzon Allah, hadisi na 943 daga Mu'az ibn Jabal. Annabi yake cewa ista'inu alal injahil jawa'ih. Manzon Allah ya ce ku taimaka wa kanku wajen cin nasaran burukanku a rayuwa bikitmani kulli dhi ni'matin mahsud, ga ɓoye dukkan ni'imar da Allah ya maka ga wanda zai maka hasada. Annabi ya ce idan kana so ka ci nasara a rayuwarka kan ni'imar da Allah yake so ya baka, to duk wata ni'ima da kake so ka ci nasararta, Annabi ya ce in kana so ka ci nasararta, ka ɓoye ta daga dukkan wanda ka san zai maka hasada. Annabi ya ce ɓoye ta, wannan zai baka dama wajen cimma nasara. A kowanne ka gaya masa to ka jawo ƙofar kulle wannan ni'imar kai ma gare ka, don wallahi sai ya ɓata. Allah sai ya ɓata. Sannan abu na uku da za mu ɗauka cikin wannan ayar, malamai suka ce wannan yake tabbatar da kenan Annabi Yaqub shi karan kansa ma iya fassara mafarki. Dan Annabi Yusuf yana faɗan abin, Annabi Yaqub ya gane. Ya ce a ya san me ya nufata, ya san fassarar wannan mafarkin, amma sai ya ce ka ɓoye wa ƴan uwanka. An gane? Abu na biyar, abu na huɗu, yana iya yiwuwa Allah maɗaukin sarki ya baka ɗa, ɗanka ya fi ka falala. A yanzu Annabi Yusuf mafarkin da ya Annabi Yaqub shi ya fassara kuma ya san fassarar mafarkin, ya tabbatar shi Allah ya bashi wannan abin da Allah ya nuna Annabi Yusuf ba. An gane? Sannan galibi idan ɗan uwa bai zama mutum ne mai imani ba, bai so ga ɗan uwan shi ya wuce shi a rayuwa. Za ka ga musamman idan ƙani ya taso, Allah ya bashi wani abu wanda bai ba wa yayansa ba, sai ga yayan in ba ya zama mai kai zuciya nesa ba ko ya ƙoshi da addini ba, sai ka samu yana jin haushin me yasa ƙanina Allah zai bashi. Ana ganewa? Me yasa? Duk da mukan ba da gudunmuwa ma wajen lalata alaƙa, akwai da yake ba labari cewa ƙanin shi yana da wadata, shi yayan Allah bai bashi wadata ba. Duk lokacin da za a yi shawara, ƙanin yana da aure, shi yayan yana gida bai aure saboda bai da kuɗin yin aure, yana ɗakin zaure. Ƙanin yayi aure, yana da iyalinsa. Duk abin da za a yi sai a ce a wani waya. In yazo yana sai a ce a kai din Dan banda kai, dan tashi. Shi yayin fa, eh alaji, sai a ce ya tashi, za a dan yi shawara, ce sai ya tashi. Shi haka aka tambaye shi waye babba a gidanku, sai ya ce a shekaru ne ni ne, amma yanzu a wajen baba da mama wane ne babba. Eh, to kaga wani lokaci iyaye mukan ba da gudunmawa wajen wannan. Sannan abu na shida da wannan aya take karantar da mu shine in kai mafarki na alkhairi, kada ka gaya wa wanda ba masoyinka ba. Kai mafarki ka siya mota, kai mafarki ka siya gida, kai mafarki ka yi kaza, to in mutum ba masoyinka ba ne kada ka gaya masa. Wani koda wani sai ka gaya sai dalla gafara can mafarki ne fa, adghasu ahlamin ne kawai fa, shirman tarkacen mafarki ne kawai fa, hassada yake, me yasa shi mafarkin ya siya mota ba. Sannan abu na bakwai, kada ka yadda ka gaya ka faɗi mafarkinka alkhairi ga wanda ba zai maka nasiha ba. Kada ga kai mafarki, kada gaya masa, saboda jinsa ba amfani, jin mafarkin gare sa ba amfani zai maka ba. Idan zai maka, zai in ka gaya masa ya zama zai maka addu'a ce kai wani Allah ya tabbatar, Allah ya sa ya tabbata, Allah ya nuna mana wannan ranan. In ka san ba zai maka addu'a ba to kada gaya masa, saboda a gaya masa bai da wani tasiri, bai da wani amfani. Allah ya sa muna gane darussan nan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Tirmizi, hadisi na 1858 daga Abu Razin Al-Uqaili yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya juz'un min 40 na juz'an min an-nubuwa. Manzo Allah ya ce mafarki kaso 40 ne cikin 100 na annabta. Sannan Annabi ya ce ar-ru'ya mu'allaqatun bi rajul ta'irin. Mafarkin da kake yi, Annabi ya ce yana makale ne a jikin kafar wani tsuntsu, matuƙar baka ba da labarin mafarkin ga wani ba. Annabi ya ce fa iza haddasa biha, duk lokacin da ka ba wani labarin mafarkin da yake makala a jikin kafar wannan tsuntsun, waqa'at, za ta faɗo. Kana ba da labarin shi gina ta kafar wannan tsuntsun sai ta faɗo. Shi yasa manzo Allah ya ce fala tahdisu biha, fala tuhaddisu biha, kada ku yadda ku ba da labarin mafarkinku illa biha illa aqilan. Manzo Allah ya ce sai ga mutumin da yake mai hankali, aw muhibban ko masoyinka, aw nasihan ko mai maka nasiha, wanda zai maka addu'a ko ya maka nasiha kan mafarki. Yanzu misali idan kana da mata sai Allah ya sa kai mafarki, yanzu gashi ana didima ta kana ta dariya a bacci, shi me ya faru? Ai mafarki ne. In mafarkin ƙarin aure to kar ga mata, ba layin ta ba ne ai. Za ta ma addu'a? Kaga ba ya ce Allah ya tabbatar mana, Allah ya nuna mana wannan ranar, Allah ya sa ya zama da wadata. Ba za ta ma addu'a ya ce dalacin ka mutane shi ka sa wani abinka a ranka ka zo kana damun da su. Darasi na biyu, wannan shi darasi na farko a cikin tarihin annabi. Darasi na biyu, makircin yan uwa. Sunnar Allah ce, sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi ce. Makircin yan uwa ba yanzu aka fara ba, kanka aka fara ba. Sannan kuma darasi na uku da za mu ɗauka cikin darasi na uku shine zan haɗa su waje guda, ina so karatun ya ƙare ne yau. Shine soyayyar uba ga wani ɗansa ya bayyana a fili ƙarara akan ƴan uwansa, kana sa wani yaron cikin hatsari ne. Wani ɗan naka nuna masa shi kake shi ka fi son sama da kowa sun yayanka, to kana sa cikin hatsari ne. Darasi muka samu cin Annabi Yusuf. Misali a cikin suratu Yusuf aya ta 7 zuwa aya ta 9, Allah ya ce daga kana fi Yusuf wa ikhwati ayatul lisailin. Allah ya ce a cikin tarihin Annabi Yusuf da ƴan uwansa, Allah ya ce akwai abubuwan tambaya ga dukkan mai tambaya, akwai alamomin tambaya ga mai son yi tambaya. Idh qala Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina. Lokacin da ƴan uwan Annabi Yusuf suka ce la Yusufu, lalle fa Annabi Yusuf wa akhuhu da ɗan uwansa Binyamin ahabbu ila abina, su suka fi soyuwa a wajen mahaifinmu, wa nahanu usba, kuma a lokaci guda mu fa gashi tawaga ne guda. Kai, in dai har babanmu zai tattara mu wannan yawan namu, yayi watsi da mu, ya ɗauki mutum biyun namu su so sama da namu, inna abana lafi dalalin mubin, lalle babanmu gaskiya yana cikin kuskure mabayyani. Abdalal a nan malamai suka ce ba bata ba, kuskure. Su a ganin su kuskure yayi. Kaga ko a tanka suka ce ai ya kamata a fi son masu yawa akan kadan aiko. Uqtulu Yusufa, suka ce kusa me za mu mu kashe Yusuf din, aw idrahuhu ardan, ko kuma in babu mu kashe shi ba to mu je mu samu falalan ƙasa mu jefar da shi. Yakhlu lakum wajhu abikum, Wannan zai sa idan babanmu baya ganin sa, sai karkato da hankalin babanmu zuwa gare mu, tunda yanzu baya ganin su ba, yanzu ya zama baya da option, sai dai dole me ya so mu. To wannan sai mu samu soyayyar mahaifinmu. Wa takunu min ba'dihi qauman salihin, sai ya ba ku dama bayan kun yi laifin, daga baya sai ku tuba ku zama mutanen kirki. Eh, bayan kun yi barnar, to sai ku dawo ku zama mutanen kirki. Annabi Yaqub yana da yara guda 12, yana da mata guda biyu. Matar ta farko ita ce Liya. Eh, tana da ɗa Ruwaibil da Shamun da Lawi da Yahuza, wadda cikin tsatsansa ne aka samu zuriyar Yahudu. Akwai Isakhir da kuma Zabilon, wannan su ne ‘'ya'yanta. Akwai matar shi ta biyu, ita ce Rahila, ita ce mahaifiyar Annabi Yusuf da Binyamin, su biyu ta haife su. Akwai baiwar Rahila ɗin, baiwar mamarsa Annabi Yusuf, ta ba wa Annabi Yaqub dama yana tarawa da ita, ta haifo masa ɗa mai suna Dana da kuma Niftala. Wannan su ne ‘'ya'yanta. Sannan akwai baiwar ita Liya, mama su Yahuza, ita ma annabi ta ba wa Annabi Yaqub dama yana tarawa da ita, ta haifi masa ɗa mai suna Jad da kuma Ashir. In ka lissafa 12 kenan. Akwai darussa cikin wannan abin. Abu na farko shine an tambayi Al-Hasan al-Basri cewa a yahsudul mu'min? Aka ce ya Hasan al-Basri, wai mumini zai yi hasada? Yace a'a, wa ma an saka bi bani Yaqub, kai ka manta labarin yayan Annabi Yaqub ne? Ai muminai ne ai, ba annabawa ba ne. Shine kauli mafi inganci, ba annabawa ba ne, shine kauli mafi inganci wajen malaman tafsiri. Ibn Kasir ya rinjaye cewa annabawa ne, amma Al-Qurtubi, At-Tabari, Ibn Kasir abin nan, Amr ibn Kasirin, Dr. Mustafa Murad da su Shanqiti, Adwaul Bayan, Fathul Qadir na Shaukani, Kashaful Qina da Al-Kashaf na Zamakhshari, duk galibin malaman tafsiri in sun kawo cewa annabawa ne, sukan ce magana fi inganci ba annabawa ba ne, saboda annabin Allah ba zai hasada ba, amma muminai ne. Ayar da take nuna cewa annabawa ne ita ce ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa wal asbati cikin suratul Baqara: ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Ya ga ce al asbat ɗin nan, ai kaga asba yan Annabi Yaqub ne ai ko, kuma su ma suna ciki. To sai malamai suka ce ba ana nufin sai su kadai wa'annan ba, duk wanda suka biyo daga Annabi Yusuf zuriyarsa su ma sun haifi 'ya'ya zuriyarsu, ana ya samun annabawa cikin su. Amma su din malamai suka ce annabawa ba za su yi wannan ba. Abu na gaba, darasi da ke cikin wannan shine hassada da zaka wa mutum takan iya kai ka zuwa ga aikata abin da na sani. Za ka yi laifin da a bayan shi daga shirka sai shi saboda hassada. Yanzu kaga ƴaƴan Annabi Yaqub, hassada su ga Annabi Yusuf ta sa suka yi nufaci kashe shi. Bayan shirka babu laifi mafi girma a doron ƙasa sama da shirka. Me ya kai zuwa ga wannan mummunan aikin? Hassada. Bayan shirka babu laifi mafi muni sama da kisa. Me ya kai zuwa ga wannan ta'addancin, wannan mummunan aikin? Hassada ba? To shi sa malamai suka ce in ka zama mai hassada, shedan zai samu dama ya sa ka aikata mummunan aikin da zaka yi da na sani. Sannan na daga cikin tarkon shedan shine nan ai yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman. Tarkon shedan ne. Idan shedan yana so ya sa ka saba wa Allah, sai ya ce to abin da za a yi, ai akwai istighfari, ai akwai tuba, ai Annabi ya ce alulama tana kankare zinubai, ai akwai sallah, ai Annabi ya ce as-salawatul khamsu. Ya dinga kawo maka hadisai dan ya ba ƙofa ka saba Allah dan ka tuba. Malamai suka ce wannan laifin naka ba na tuba ba ne. Allah ya ce walaysat at-tawbatu alladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an. Allah ya ce innamat tawbatu alladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Tuba yana ga wanda suka saba Allah da kuskure, ba da ganganci ba, ba ya ce barin ni ai zan tuba daga baya ba. A wannan sai Allah madaukin malamai suka ce wannan tarkon shedan ne. Shedan yana maka haka dan ya baka ƙofar yin sabo ne. A zan tuba ai, ai zan tuba ai, ai zan tuba ai. Shine abin da san ƴaƴan Annabi, ƴan Annabi Yusuf suka yi. A mu yi laifin sai mu tuba. To kar ka yi laifin in dai ka san sabo ne, to kar ka yi dan ka ce zaka tuba. Allah ya sa mun gane.
Soyayyar uba ga ƴan uwa yana jefa yaro cikin haɗari, kamar da muka faɗa. Allah ya ba mu wannan darasin a cikin Suratu Yusuf aya ta 10 zuwa aya ta 15. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusuf. Lawi a cikin su ya ce a'a, kada ku kashe Annabi Yusuf. Shi yana dan tausayi Lawin. Wa alqu fi ghayabatil jub, sai dai dan haka abin da za ku yi shine ku je ku samu rijiya ku jefa shi. Yaltaqidu ba'du sayyara, masu wucewa in suka buƙaci ruwa za su ɗauke shi. In kuntum fa'ilin, in dai dole sai kun raba wannan yaron da babansa, to ba kisa za ku yi ba, ku jefa shi rijiya. Qalu ya abana, da aka yi suka yi shawara suka ce to haka za mu yi. Suka ce ya babanmu, malaka la ta'amanna ala Yusuf, me yasa yawa ba za ka amintar da mu ka ba mu Yusuf ba? Wa inna lahu lanasin, awa mu dama masu nasiha ne kenan, masu na ƙauna da so ne gare shi. Arsilhu ma'ana gadan, baba gobe ka turo shi wajen mu. Narta za mu je mu yi kiwo, za mu je mu yi kiwo tare da shi a fili a daji, walal ab kuma za mu yi wasa irin na ƴan uwa da ɗan uwa. Wa inna lahu lahafizun, kuma wallahi baba mu ɗin nan ba ka ji wa inna lahu, mu fa tabbas game da Yusuf kai lahafizun, wallahi masu bashi kulawa ta musamman ne. Yaudara ba? Qala, baban sai ya ce inni la yahzunni, gaskiya zai matuƙar bakanta min rai, an tazhabu bihi, ku tafi da shi, wa khafu an ya'kulahu dhi'ib, a waye gari ku zo ku ce min kirkici ta cinye shi, wa antum anhu ghafilun, kun bar shi kun nufi kan dabbobi ku kula ba, kirkici ta cinye shi, abin zai matuƙar bakanta min rai gaskiya. Qalu, shi yasa idan mutum mai hassada ne, duk yadda za ka yi ƙoƙarin toshe ƙofa sai ya buɗe wata. Qalu la in akalahu dhi'ib, suka ce ya baba, in dai har za mu bari kerkeci ta cinye shi, wa nahnu usba, mu a matsayin mu na tawaga jama'a guda ɗin nan, kerkeci to da cinye shi, kai inna idan la khasin, gaskiya mun yi asara. Ya mu kusan 10 wani abu ce wai kura ko zaki ko damusa ya zo cin yaro, muna duk mu kasa koranta. Falamma zahabu bihi, baban yace to shikenan, gashi ku ɗauke shi guje. Da suka tafi da shi, wa ajma'u an yajalu fi ghayabatil jub, suka yanke shawara cewa mu jefa cikin rijiya. Wa wahaina ilaihi, Allah ya ce a lokacin muka yi wahayi zuwa gare shi, da tunabbi annahum bi amrihim hadha, wannan abin da suka yi maka, wannan al'amarin Allah ya ce zaka ba su labari. Wa hum la yash'urun, a lokacin da su ba su sani ba. Da haka ba su sani ba suna tuna abin, zaka zo ka ba su labari. Idan Allah madaukin sarki alƙawarin abu, Allah la yukhliful mi'ad, Allah sai ya cika. Yasa Allah ya ce inna Allah la yukhliful mi'ad. Mamar Annabi Musa, haka Allah mata wannan alƙawarin, alqihi fil yammi wala takhafi wala ta inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Zamu da miki da yaron kuma za mu sanya shi cikin annabawa. Allah ya da mata danta. Da haka sai aka ce zaka ba su labari. Wannan kaga soyayyar mahaifi da ta fito fili karara akan ɗansa ya jefa ɗan cikin haɗari. Allah sa muna ganewa. Da haka dole akwai ayanka kun da zaka fi so, saboda le masu yawa, mai yiwa biyayyar da yake maka, mai yiwa haƙurinsa, mai yiwa rashin lafiya Allah ɗora masa, mai yiwa duk gasu nan barjak. Amma ka daure ka danna abinka cikin zuciyarka, ka bar abinka a ranka. Haka yake ma akan matanka, wala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Amma dole akwai wanda ka fi so, ai dole dole, amma kada ka bayyana. To amma kuma akwai wani darasi a cikin rayuwar Annabi Yusuf, shine darasi na nawa? Na uku. Duk lokacin da ake maka hassada, to a gefe guda ɗaukaka ka za a yi. Shi yasa Bahaushe ma ya ce hassada ga mai rabo taki. In ana maka hassada kar ka tada hankalinka, wallahi azim taimaka maka ake a rayuwa, gishirin rayuwa ne. Annabi Yusuf an so ya bar ya mutu, an so ya bar ya yasa rayuwarsa, amma daga gidan mahaifinsa, daga rijiya, waje mafi kaskanci a doron ƙasa, ita ce rijiya, rami ko ƙasa ba, sai Allah ya ɗaga shi sama sai gidan sarauta, gidan Aman Hotel, wani sarki ne a ƙasar Masar. Allah ya ba mu labari a cikin suratu Yusuf aya ta 21 zuwa 22. Wa qala lidh sharahu min Misra limrati akrimi mathwahu. Kun ji? Wanda ya sai shi a ƙasar Masar sai ya ce wa matarsa, ke mata, ki kyautata makomar wannan yaron, ki kula da shi sosai, daga ƴan uwa su wulaƙanta shi. Sai ga sarki yana cewa amin, barakallahu fikum. Hasada ga mai rubuta ki, asa an yanfa'ana, zai yi wa ya amfane mu, aw nattakhidahu walada, ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa, Wa kadhalika makkanna li Yusuf fil ard. Allah ya ce hakan nan muka tabbatar wa Annabi Yusuf, muka tabbata Annabi Yusuf a cikin ƙasa. Wa nu'allimu min ta'wil ahadith. Allah ya ce kuma muna so mu karantar da shi fassarar mafarki. Wallahu ghalibun ala amrihi. Allah shine yake rinjaye kan al'amarinsa, walakin aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mutane da yawa ba su sani ba. Wannan malaman tafsiri suka ce a nan, a lokacin da ake hassada da kai, in har baka ɗauki faɗan kace za ka yi ba, to Allah ne zai taran maka faɗan. In kuma Allah ya taran maka faɗan, to Allah sai ya yi nasara. Amma idan ka gane ana hassada da kai, sai ka ce kai ma bari ka mai da martani, to sai Allah ya barka ya ga iya gudu ruwanka. Amma ana yi, ka bar Allah da abin. Duk mai faɗa, duk mai hassada da kai kan wani abu da Allah ya baka, ba da kai yake faɗa ba yi, da wanda ya baka ne ai. Eh mana, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Allah ya ce wai shin ko suna wa mutane hassada ne akan abin da Allah ya ba su? Allah ne fa ya baka, to me yasa za ya faɗa da kai? In za a yi sai a barka kai, sai a yi da wanda ya baka. In ana yi da kai ma to concept aka ɗauka, ana yi da wanda ya baka ne. Allah ya sa mun gane.
Haka Musa alaihi salam matar Fir'auna take ku ɗauke shi ko zai daina.
Barakallahu fi, ƙwarai da gaske.
Sun yi su ba.
Shi yasa malamai suka ce har a rayuwar mu haka yana faruwa da mu, sai da zaka gane yanzu idan kuka faɗa, idan kuka faɗa da matarka, in ka mata abu na ɓacin rai, kai dai ka fi ƙarfin ta yi. Ɗanka ba abin da ya rufe shi da duka. Ɗanka ba abin da ya mata malasan sai ta rufe shi da duka. Yanzu wani dukan da ake wa ɗanka wa ake wa? Yawwa. Ko a dinga ta zage shi. Yanzu zagin bayan ake zaga fa. Yawwa. To duk mai hasada haka yake yi shi ma. Shi yasa Allah madauki sarki yake cewa walamma balaga ashuddahu. Lokacin da Annabi Yusuf ya girma, ya balaga, ya kai shekara 40, walamma balaga ashuddahu wastawa ataina hukman wa ilma. Allah ya ce da ya daidaita. Allah ya ce walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Allah ya ce da ya kai shekarunsa na girma na shekara 40, Allah ya ce sai muka bashi annabta wa ilman. Allah ya ce muka bashi ilimi na fassara mafarki. Wa kadhalika najzil muhsin. Allah ya ce haka muke saka masu kyauta buta gare mu. Duk wanda ya bar abu da ake yi da kai, ka bar wa Allah, ka kyautata wa Allah cewa Allah zai maka, wallahi alazim Allah kuma zai maka. Ka'bul Ahbar yake cewa Annabi Yusuf mutum ne wanda fuskarsa tana da matuƙar kyawu, gashinsa yana da matuƙar kyawu, sannan halittarsa ya ce madaidaiciyar halitta ne, fatarsa fara ce sol, hannunsa yana da cikan dantse, yana da cikan abin nan singalali, sannan cikinsa kuma ya ce flat ne. Eh, sannan kuma idan yana dariya haske ne yake fita daga haƙwaransa. Idan yana magana ya ce za ka na ganin ina, idan kana kallon rana ba za ka na ganin wasu rays ba, ya ce yana magana haka haƙwaransa ke fitar da rays daga bakinsa. Ya ce babu wani mutumin da zai iya sifanta shi. Ya ce husnuhu ka dau'in nahari inda layl, kyansa kamar ka kwatanta hasken rana ne akan duhun dare. Har ma akan ce kamancece ne ta yi kama da kyawun Annabi Adam ran da aka gama halittar Annabi Adam. Da yake malamai suka ce Annabi Adam, Allah da ya halicce shi ya masa halitta mafi kyau. Eh, kaman Dr. Mustapha Murad a cikin Qisasul Anbiya yake cewa da ya saba wa Allah ya ci wannan itaciyar sai kyansa ya ragu. Eh fa haka ne man, duk gwargwadon sabon Allahnka, gwargwadon da za ka ga rayuwa tana ta ɓaci, tana ta ɓaci. Da haka shi yasa Allah maɗaukin sarki Annabi Yusuf babu wanda ya fi shi kyau sai manzon Allah. Eh, shi yasa Abdullahi dan Abbas a cikin littafin Ashifa na Al-Qadi Iyad ya ce an ba Annabi Yusuf shatrul hub, shatrul jamal, rabin kyau. Manzon Allah ma ya tabbatar da wannan, za mu ji hadisi cikin Sahih Muslim. Manzon Allah yake cewa hadisin Isra'i, fa idza ana bi Yusuf. Manzon Allah ya ce da naje sama Isra'i sai na gani ga Annabi Yusuf. Idza huwa qad utiya shatrul husn. Annabi ya ce Allah sarki ya bashi rabin kyan mutanen duniya. Shi yasa Anas yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce an ba Annabi Yusuf rabin kyau, manzo Allah sai aka bashi full duka 100 din. Eh mana.
No miss ai shi din. Manzo Allah ba? A shi no miss. Fiyo ne kawai shi. Fiyo kyau ne. Fiyo kyau ne Allah. Wannan darasi ne a rayuwar mu cewa duk lokacin da ake hasada kai ɗaukaka ake sama maka. To amma kuma idan Allah in kana rayuwa Allah sai ya jarrabe ka. A cikin ni'ima Allah zai jarrabe ka. Mu riƙe wannan darasi ne. Duk ni'imar da kaga ta zo maka to a gefe guda jarrabawa ce. Duk ni'ima jarrabawa ce. Ka riƙe wannan kawai a rayuwarka. Duk wata ni'ima da kaga Allah ya maka, in ya baka dukiya ni'ima ce ba? To inna ma amwalukum auladukum da ni'ima ne ba? Auladukum fitna. Duk wani daga Allah ya baka na ni'ima to cikin shi akwai jarrabawa. Wannan sunnar Allah ce. Da Allah madaukin sarki ya ba Annabi Yusuf ni'ima na zama a gidan sarauta, a cikin ni'imar sai Allah ya kawo wani makahon su na Annabi Yusuf ga matar ita sarkin. Sarkin matar Aman Hofte din sai take wa Annabi Yusuf wani makahon so sanda bata taba wani dan adam a rayuwa sama da Annabi Yusuf ba. Ga mijinta amma bata kallon shi namiji. Ga mijinta tana tare amma tana tunanin Annabi Yusuf. Da haka sai ta masa wani so na masifa. Wannan sai zama fitina ma Annabi Yusuf. Cikin suratu Yusuf ayat 23 zuwa 29. Warawadatu allati huwa fi nafsiha huwa fi baitiha. Ita wannan wadda Annabi Yusuf ke gidanta, wadda aka ce akrimi maswahu, ki mutunta zamantakewar safa, a sai ta neme shi kuma. Sai ta neme shi. An nafsihi, game da karan kansa. Shi yasa malamai suka ce akwai wani darasi da ya kamata mu ɗauka a nan. Maza mu riƙe shi. Mu riƙe wannan. Idan mace ta zo gidanka ta yi sallama, in matarka ba ta nan, kada ka bari ta shigo gidanka. Eh Alaji, idan mace ta zo gidanka neman matarka, ko mace ta zo gidanka matarka ba ta nan, kar ka bari ta shiga gidanka. Mu riƙe wannan. Idan da matarka a gidan, ko da wajenka ta zo, kana da kariya. Idan dama wajen matarka ta zo, to dama matar tana nan. Amma idan mace ta zo gidanka ta yi sallama, salamu alaikum, sai ka ce wa alaika salam, kafin ka buɗe ƙofa waye ce? Wance ce. Wajen wa lafiya ina zo wajen ka nake ce wallahi ka ce ta yi haƙuri ba kowa a gidan ni kaɗai ne, haka ba zai yi mu zauna da ke ba, ki tafi sai da lokaci kaza iyali na ta dawo. Na zo neman wance ne ka ce ba ta nan, ba sai ka buɗe ƙofa ta shigo kuna ta gaisawa ba. In dai ta riga ta shiga, wallahi ka faɗa sharri. Tana buɗe ƙofa tana shiga kuna gaisa, in ta yi ihu in aka shigo kawai baka da gaskiya. Mun kula? A nan ai kaga warawadatu allati huwa fi baitiha, ita neme shi, amma daga ƙarshe Annabi Yusuf ake sa daura sharri. Ita neme shi, wa ghallaqatil abwab, dukkan ƙofofin ɗakuna gaba ɗaya ta kulle, wa qalat hayta laka, tace yanzu gani ga kai gare ka kawai, sai ta buɗe jikinta. Qala ma'azallah, ya ce na neman tsarin Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, kai Ubangiji na fa ya kyautata makomata, innahu la yuflihu az-zalimun, Allah bai san azzalimai, Allah bai rabautar da azzalimai. Da wannan malamai suka ce duk mazinaci azzalimi ne kawai. Ai zina ne ma ai ba, sai ya ce yin wannan aikin zalunci ne, Allah bai rabautar da azzalimai. Walqad hammat bihi, to amma rai jiki da jini akwai sha'awa ai. Hammat bihi, ta yunkuro gare shi, wa hamma biha, shi ma ya yunkuro gare ta, laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga wajen hujja daga wajen ubangijinsa ba. Wasu malaman tafsir suka ce mahaifinsa ya gani na masa haka, la taf'al ya Yusuf. Wasu suka ce a mala'ika ne ya zo ya ce ya masa haka, karkai. Wasu malamai suka ce a tsoron Allah kawai Allah ya jefa masa cikin zuciyarsa, shine burhana rabbi. Kazalik Allah ya ce hakan nan muke ga bayinmu, linasifa anhu su'a wal fasha, haka ta kasance muka yi gare shi idan mutum kuɗe masa mugunyan aiki da aikin barna, innahu min ibadil mukhlasin, Allah ya ce daga cikin bayin masu tsaftace bauta gare mu. Wastabaqal baba, Annabi Yusuf da ya ga matan nan fa da gaske take, sai ta mai fade, za ta mai fade. Eh muna karatu nace mata wata za ta wani fade, wai duk malam ta yaya mace za ta wa namiji fade ne wai. Eh fa an taɓa kama wani malamin bodi a makarantar mata da ɗalibai guda 10, aka ce ya ce wallahi ni mafita nake nema, matan da sun taru faɗe suke ta mun. Kai kaji munafiki.
Eh ba. Da haka wastabaqal baba, ku ji wata jarrabawa kuma da Allah ya ƙara kawowa. Annabi Yusuf ya nufaci ƙofa. Wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin. Tufafinsa sai ya barke ta baya. Wa alfa ya sayyida haladal bab. Yana zuwa yana buɗe bakin ƙofa. Matar ta biyo shi, Annabi Yusuf ya zo zai fita kawai sai ga uban gidanta ya buɗe ƙofa. Kun ga abin da nake gaya muku? Yanzu me zai fitar da Annabi Yusuf a nan? Ya taho ta biyo shi ga mijinta. Ba labari ba, ra'ayil ain da idin shi ya kama su. Suna haɗuwa makircin mace, qalat sai ta ce, ba ta bai Annabi sai ya magana ba. Ma jaza'u man arada bi ahadika su'an. Sarki, me kake ganin ya dace ka yi ga wanda ya nufaci matarka da faɗi, wanda ya nufaci zina da matarka? Illa an yusjana. Kamata yi gaskiya ko aje a kulle shi, au azabin alim, ko a za masa a masa horo mai tsananin gaske. Ta hana Annabi Yusuf magana. Dokin mai baki ya fi gudu. Mace kenan ai. Qala hiya rawadatni an nafsi. Annabi Yusuf sai ya ce, mai gida, ita ta neme ni ta yi fasikanci da ni. Wa shaidi shahidin min ahliha. Sai akwai wani yaro a ɗaki yana kwance jariri, ta san jariri baya magana. Sai yaron yake cewa in kana qamisahu qudda min qublin. In dai rigarsa ta barke ta gaba, fa sadaqat. Ita ce ta gaskiya, wa huwa min al-kazibin, shine ƙarya. Saboda in kaga ta gaba ne, shi zai neme ta, za ta cikume shi wajen ta ba akan ta kariya ta barka masa riga, haka ne? Wa in kana qamisahu qudda min duburin. In kuma rigarsa aka ga ta barke ta baya ne, to ya nemi guduwa take so ta kamo shi, za ta barka masa riga ta baya. Fa kadhabat, ita ce ta yi ƙarya, wa huwa minas sadiqin, shine yake da gaskiya. To sarki sai su bara duba mana. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin. Sarki da ya duba ya ga rigar shi ta baya ta yage, zuwa mai gaskiya shi ba. Qala innahu min kaidikunna, sai ce bayar Allah, wannan na daga cikin makircin ku na mata. Inna kaidakunna azim. Dama mun sani tabbas makircin ku yana da yawa. Yusuf arid an haza. Sai Annabi Yusuf ka kawar da kai daga wannan, kar ka damu Annabi Yusuf, kawar da kai. Wastaghfir li dhanbiki. Sai ce mata ke kuma ki nemi gafarar ubangijinki. Innaki kunti minal kha'in, kina cikin masu laifi. Kin nemi ki zina da dan mutane, ki bata masa rayuwa. Wannan shaidar su ne yara guda huɗu da suka magana tsimman goyo. Waye zai lissafa musu? Yara huɗu. Ibn Jurayj da wannan Annabi Isa, saura ɗaya.
Musa.
A wanda ya zo a hadisi guda ɗaya. In dai wannan lissafa ai sun kai bakwai ma. Mashi da dan mashi da Fir'aun. Yawa su ne hadisi guda. A wannan Annabi Yusuf kaga yanzu an ce Yusuf arid an haza. Annabi suna ganin tunanin kamar masifa ta ƙare. Yana fita a wannan jarabawa sai Allah ya ƙara jefa shi wata. Shi yasa na ce muku rayuwarsa is full of jarrabawa. Yana fita a wannan, a ita mata ta yi kamar ta haƙura. To amma ashe labari ya shiga gari. A da labari ya shiga gari sai mata ta ce to ai kuma shikenan. Annabi Yusuf sai ta ƙara jefa shi a cikin wani masifar. Shine abin da Allah ya ba mu labari a cikin suratu Yusuf ayat 30 zuwa 32. Wa qala niswatun fil Madinati imratul aziz turawidu fataha an nafsi. Matan sarki, matan gari suka dinga kafa dandali dandali a majalisa ana hira. Abin kunya. Matar sarkin gari ta nemi dan gidanta, yaron gidanta, qad shagafa ba gaskiya san nema mai zuciyarta. Inna lanaraha fi dalalin mubin. Mukan muna ganin ta ai tana cikin bata mabayyani. Falamma samar bi makrihinna. Da ta ji abin da ake gulmanta a gari, yanzu ba sai ta abin ta iya ita da matan gari ba, to amma sai ta jawo Yusuf cikin fitina. Kaga wata jarrabawa. Arsala ilaihinna, sai ta aika wa matan garin gaba ɗaya tace duk dandali dandali da ake da mata budurwa ya suna yin dandali su zo. Wa tallahunna mutaka'an, ta tanadan musu wajen cin abinci, aka shirya wajen liyafan cin abinci. Wajat kullu wahidatin minhunna sikinan, ta ba wa kowace a cikin su wuka. Wa qala dikhruj alaihinna, tace tunda an tayar da wajen cin abinci akwai apple, kowa ya cire kan apple ɗinsa. Falamma ra'ainahu, sai tace Yusuf zo ka fita, ka wuce daga nan ka dawo. Ta jefa cikin fitina ba? Suna ganin Annabi Yusuf akbarnahu, suka girmama shi. Wa qatta'ana aydiyahunna, Allah ya ce suka dinga yanke hannayensu. Wa qulna hasha lillah, Matan nan suka dinga kallon shi, suka buɗe baki suka yi tsarki ya tabbata ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ma hadha basharan. Gaskiya tsakanin da Allah wannan ba mutum ba ne. In hadha illa malakun karim. Wannan mala'ika ne. A mala'ikan ma mai daraja. Qalat, sai da ce oh fadhali kulladhi lumtunani fihi. Akan wannan kyan dan ni na neme shi shine kuke zargi na, ni da muke kwana ta sakafin wahidin wa baitin wahidin, mu kwana gida ɗaya ƙarƙashin rufi ɗaya, mijina yana tafiya ya je asalin ƙasar Masar, dan mijinta shi ne babban sarkin Masar ba, shi yana wani gunduma ne a ƙasar Masar. A bar mu ni da shi a gida ɗaya irin wannan kyan taya fi sabilillah ya kamata a mata uzuri ita a tunaninta. Walaqad rawattu an nafsihi, tace wallahi ni na neme shi yayi fasikanci da ni, fasta'asam, amma ya ƙi yadda. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, in kuma ya ƙi yin abin da na umarce shi da shi da yayi ya ƙi, la yusjananna, wallahi sai na sa an kulle shi, wala yakunan min as-saghirin, kuma sai ya zama cikin kaskantattu wulakantattu. Dukkan da kuke gani sai na wulaƙanta shi. To Annabi Yusuf da ya ji wannan magana, kaga jarabawa ta yi yawa yi. Hadisi a wannan gidan yake, an siye shi a bawa, an siye shi a wannan gidan. Annabi Yusuf sai ga cewa zaman shi a wannan gidan fa akwai fitina. To ba ta kira kurkuku ba? Sai ya gado da kurkuku da wulakantarwa wanne yafi sauƙi. To shine jarrabawa ta gaba. Aya ta 36 zuwa 38, Annabi Yusuf a kurkuku. Yace qala rabbi sijna ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yace ya Allah, a kai ni kurkuku ni shi yafi kwanciyar hankali gare ni akan abu tsautsayi wata ran asbu ilaihinna, tsautsayi wata ran zai sa in afka musu, wa akun minal jahilin, in zama cikin jahilai. Ba wani malami da yake da ja, duk mazinaci ya jahilci abubuwa guda 10. Kaga sai ce asbu ilaihinna, zan fada wa abin da suke nema na, wa akun minal jahilin, sai in zamanto cikin jahilai. Abu na farko, bari ba mu kaɗan daga cikin abin da mai zine jahilta. Ya jahilci matar da zai aura, saboda ana yi matar wani ci. Yadda kai tunanin ka ɓata matar wani, haka za a ɓato matarka. Azzani la yankihu illa zaniya. Ƴar wani ce, yadda ka ɓata ƴar wani haka za a ɓata ƴarka. Ƙanwar wani ce, yadda ka ɓata ƙanwar haka za a ɓata ƙanwarka. Ya jahilci azabar ranar kiyama. Manzo Allah ya ce mazinaci a ranar kiyama za su dinga fitar da ɗiwa daga gaban su, ruwan ɗiwa a cikin jahannama. Manzo Allah ya ce idan ruwan ɗiwan su ya zuba a cikin jahannama haukacewa take yi. Ɗiwar da zai dinga fita daga gaban su shine ruwan shan ƴan wuta. Dan wutan aka ce ya sha ruwan kawai, daga ya kawo kansa bakin ruwan, bakin kokon kawai zai ji wani hamamin, hamamin ya fi azabar cikin wutan masifa. Eh mana, shi yasa wanda yake zina ya jahilci al'amura da yawa. Shi yasa wani sahabi, wani ya taɓa zuwa ya ce ya manzo Allah, kamar izinin yi zina. Annabi ya ce kana so a yi da mamarka? Ya ce a'a. Kana so a yi da ƙanwarka? A'a. Kana so a yi da gwaggwanka? A'a. Kana so a yi da innarka? A manzo Allah ya ce duka wannan ya da so kai da innar wani ce, mamar wani ce, gwaggon wani ce, kazan wani ce. An gane? Kada ka yi tsammanin wai za ka wa Allah wayo. Muka yi wani kes, wani ya auri wata, sai ya same ta ba virgin ba, bai same ta da budurci ba. Muna ganewa? Sai ta da hankalinsa, ya ce sai ta rantse da ƙur'ani ba taɓa yin zina ba. Ita wawiya tana da wani key point ma ta kasa ganewa. Rigima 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 sai suka zo ne. Da suka zo sai na ce musu kai me rigima ku yanzu? Sai ce malam cewa ne sai ta rantse da Qur'ani da na same ta ba mace ba zina ta yi ba. Sai na ce oh ka neme ta ka same ta ba mace ba? Sai ce min eh. Sai na ce wannan auren ka na nawa ne? Sai ce wa da shine auren na fari. Sai ce kai ya kai ka sani? Eh? Yayin ya sani cewa ko mana? Yawwa, barakallahu fik. Ya kai ka sani kai cewa ba budurwa bace, kai ya kai ka sani? Tunda baka taba yin aure ba. Ya kai ka sani? Sai ce a wato shi nace abin da yake kawar da budurcin mace, al'ada mai tsina kawar da budurcinta, ɗauka abu mai nauyi na kawar da budurcinta, tsorata kaɗai yana kawar da budurcinta.
An gane ai, shiga damuwa yana kawar da budurcinta. An gane? Firgita yana kawar da budurcinta. Jinya mai tsayi yana kawar da budurcinta. Nace ita wannan yariyar lafiyan talau ne. Kai ka gaya min me ya kai ka gane kai ita dai tana da wayannan kariyoyin musulunci ya bata. Kai me baka kariya? Yace a malam ai wayannan abubuwan daɗin ban san su ba ne a musulunci cewa kaza yana kawarwa. Nace a yanzu ba wani magana muke ba, yanzu kai da kai ka sai nake so mu tattauna. Eh ba ya nemi dai muka yi magana an gane ai muka dan rurrufa muka rurrufa eh suka koma shiru kake ji yanzu. Ya zaka je ka ɓata wani kai tsammanin wai kai Allah ya baka clean? A'a, haba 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 haba. Wannan sai shi fa ya gama yawon tazubar ɗinsa. Wai zai same ni wai a nan da Allah a makarantar kala Lahadi a sama mun wadda aka tabbatar da mu kowa gamun kai. Nace ni ba kake gaya haka kuma na san ka fa. Wallahi malam na tuba. Nace yauwa sai ka ce mu nemo maka kai ma tubabbiya. Eh mana mu nemo wata tuba, a'a ba ka laifi na a nemo maka wata tubabbiya mana kai ma mana, tunda kai ma tuba kai ba tsohon kuruk ne ba, sai a nemo tsohuwar kuruk ba. Alkhabisatun da khabisina aje tubabbu ne guda biyu ai. Annabi Yusuf a kurkuku, jarrabawa ta gaba. Aya 36 zuwa 38. Wa dakala ma'ahu sijna fatayan. Annabi Yusuf suka shiga kurkuku tare da wasu samari guda biyu. Qala haduhuma inni arani asiru khamra. Yace na yi mafarki na gani ina tatsan tatse giya. Wa qala akhar, ɗayan ya ce ni kuma inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan. Na ga ya ɗauke da gurasa a kaina ko biredi, ta kulu tsairu min, tsuntsaye suna cin wannan biredin. Nabi ina bi ta'awilihi, ba mu fas labarin fasar mafarkin nan. Inna lan inna naraka min muhsinin. Ni ina ganin muna ganin kai mai kyautatawa ne. Annabi Yusuf a kurkuku da ya fassara wannan mafarkin sai ya fita. Lokaci bar mu ƙara sama sai nake magana hadisi yau. To Annabi Yusuf ya fita a kurkuku sai ya nemi sarkin garin su ya yi mafarki. Da sarkin garin su ya mafarki, wannan ne ya zamanto shine mahallin shayi na shi wannan hadisin namu. Sai Annabi Yusuf ya ce da ya fassara wannan mutumin cewa zai fita a kurkuku. Da haka tunda zai fita a kurkuku ya ce in ka fita ka je ka ba da labari na a wajen sarkin garinku, wala Allah ni ma ya zama sandiyan fita na. To shi Annabi Yusuf yake cewa qal ladina jaminhum ma dhkurni inda rabbik. Yace ka in ka wanda Annabi ya ce wanda zai fita in ka je wajen sarkin garinku ambace ni. Fa sawu shaytanu dhikra rabbih. Shi wannan mutumin da ya fita sai ya manta ambatan sarkin, ambatan Annabi su a wajen sarkin garin su. Falabitha fi sijin biɗa sinin, sai ya zauna kurkuku tsawon shekaru masu yawa. To sarkin garin yayi mafarki, da ya mafarki sai ne ma fassara masa aka kasa. Wannan shine sanadin fitan Annabi Yusuf, kamar da Allah babu labari aya ta 43. Wa qala maliku inni ara saɓa baqaratin. Sarkin ya ce na yi mafarki na ga wasu shanaye manya kosassu guda bakwai, ya kulunna sab'un ijaf, na ga wasu kanjamammu suna cinye kosassun nan, wa sab'a sumbulat, na ga wasu zangarniyoyi koraye, wa ukhra yabisat, kuma na ga wasu gasu nan busassu. Ha ya ayyuhal maliku aftuni fi amri, ya ce ya ku abin nan bokayen fada, ku bani labari game da fassarar mafarki na, in kuntum ruriya ta aburun, in kun kware a fassarar mafarki. To suka ce a wannan adgasu halam kawai shirme ne, tarkace mafarki ne, kar ka damu, wannan babu komai. To shi wannan mutumin shine abin da ya kama kan wannan hadisin. Shi wannan mutumin sai ya tuno da Annabi Yusuf ya ce ya ambace shi sarkin garin su. To shine Allah ya ba mu labari a cikin suratu Yusuf aya ta 45 zuwa 40 zuwa aya ta 50. Wa qala alladhina jaminhuma waddakar ba da umma, wanda ya tsiran nan bayan ya ɗau tsawon lokaci sai tuno da labarin Annabi Yusuf ya ce ka ambace ni wajen sarkin garinku, ana unabbiukum bi ta'wili fa arsilun. Yace ni zan kawo muku fassara, sarki zan kawo fassara mafarkinka amma ka aike ni zuwa kurkuku. Yusufu ayyuhas siddiqu, sai aka ce ka je kurkukun ka tambayo. Sai zo ya samu Annabi ya ce ya kai Yusuf mai gaskiya, aftina ba mu fatawa mana fi saba'i baqaratin simanin, game da hukuncin fassarar mafarkin da aka yi na shanaye ƙosassu guda bakwai, ya kulhunna sab'un ijafun, wasu ramammu suna cinye su, wa sab'i sumbulatin, da kuma ga wasu zangarniyoyi nan koraye, wa ukhra yabisat, ga wasu koraye kuma wasu gaba ɗaya sun bushe. La'alli arji'u ila nas, in ka fassara min zan koma ga mutane, la'allahum ya'lamun, su san fassara mafarkin nan abin da sarki yayi. Qala annabi su ya ce to fassara shine tazra'una sab'a sinina da'aban, za ku yi shuka shekara bakwai a jere, Fama hasattum, abin da kuka girbe, fazaruhu fi sumbulihi, ku bar shi a jikin zangarniyoyinsa, kada kuma yanke. Illa qalilan mimma ta'kulun, sai dan kadan da za ku na ci, amma sauran ku bar shi a jikin itacensa. Thumma yati min ba'di zalika sab'un shidad. A bayan wannan shekara 7 a jeran za a samu wasu bakwai masu tsanani da za a yi fari. Ya kulna ma qaddamtum lahunna, abin da kuka ajiye a jikin zangari ba ku yanke ba, su wannan bakwai din su za su cinye wancan abin da kuka tara. Illa qalilan mimma tuhsinun, sai dan kadan da za ku katange, za ku ajiye. Thumma yati min ba'di zalika amun, sannan za a samu wata shekara kuma za ta zo, fihi yughasun nasu, mutane za a yi musu ruwan sama sosai, wa fihi ya'surun, sannan a ciki za su samu abin da za su dinga tatsa ma suna yin abin sha da shi. Wa qala al-maliku, da sarki yana ji ya ce habba, correct, ga fasarar mafarki na nan. A'a, ana ta wahala da yin dazu. Ni ina ji wannan fasarar na san cewa daidai ne abin da nake so aka fasara mu. Daidai ne. Wannan ramammun shekaru ne na wahala. Wannan kosassun shekaru ne masu albarka. Kenan wannan shekarun na albarka za mu tara, ramammun nan za su cinye su. Daidai na fasara, utuni bihi kawai astakhlisu li nafsi. Ku zo min ina so in keɓe ni da shi mai gana wa sirru. Falamma ja'ahu rasulu. Da shi dan aiken ya zo, shi wannan da ya fitan da ya zo ya ce irji ila rabbik. Yace ya Annabi Yusuf, sarki yana kiran ka yana so ku zauna kai da shi, za ku tattauna akan al'amura na mulki. Qala sai ya ce irji'u, ka koma zuwa irji ila rabbik, koma zuwa ga ubangidanka sarkin, fas'alhu, tambaye shi ma balun niswatin lati qattana aydiyahunna, ka tambaye shi ya labarin matan da suka yanke hannayensu, wanda suka ganin nan suka yanke hannayensu garin yanka apple. Inna rabbi bikaidihinna alim, Ubangiji na Allah yana sane da abin da suka yanka a kaina, suka yanka hannayensu, to su wani bayani akai akan su. Ita matar sarki da tace na yi zina, ya labarinta? Nan ne manzo Allah yake cewa da ni ne na zauna a kurkuku, wannan dan tambayan ya zo ya tambaye ni. Annabi ce bazan ce a koma a tambayi sarki a labarin mata da suka yanke hannaye ba, bazan ce a koma a tambayi matar sarki na yi zina ko ban ina ne ta ita ne ni. Annabi ce ni bazan ce a koma a yi wannan tambayoyin ba, kawai fita zan yi. Shine abin da Allah ya ba mu labari aya ta 51, qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsi. Sarki sai ya kira mata ya ce wai me za ku yi ba da bayani a lokacin da Yusuf ya ce wa matar sarki ya zaki ba da bayani lokacin da Annabi Yusuf ya ce ya neme ki da kanshi. Qulna hasha lillah ma alimna alaihi min su. Wayannan mata da suka yanke hannayensu aka ce to me za ku faɗa game da Annabi? Suka ce a wallahi ba abin da za mu faɗa kai sai alkhairi. Sarki ya tabbata ga Allah, Annabi su shi bai ma san plan da aka yi ba. Mu ko an jera mu ne fa, aka ce ya fito ya ɗauki abu ko ya fito ya ajiye abu, shi bai sani ba. Kawai ya fito ya ga mata kuma aike shi ba dole ya je ba, shi bai ma san plan da aka yi ba. Qala imratul aziz, ya ga shi to aje a kawo matar sarki. Sarki babba na ƙasar Masar ya tambaye ta, ya ce to ke a kika nema Annabi ko shi ya neme ki? Tace a al'ana hasasal haq, a yanzu kam gaskiya ta bayyana. Ana rawattu an nafsihi, ni na neme fasikanci ni ba shi neme ni ba, wa innahu laminas sadiqin. Wallahi tun a wancan shekarun ma gaskiya ya faɗa. To nan ne inda manzala ya ce da ni aka turo a fita. Annabi ya ce a'a, ba zan tsaya in ce sai an tambayi matar waye mai gaskiya ba, ba zan tsaya sai an ce a tambayi su wayannan mutanen, a ni ba kawai fita zan yi miji manzo Allah. To a nan sai malamai suka ce ba wai annabi yana nufin wai annabi su ya fi haƙuri ba ne, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ka ne tawadu'an, idan tawadu, amma ba wai manzo annabi su ya fa annabi sallallahu haƙuri ba. Kuma sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ai Allah ya san waye mai gaskiya, Allah ya san waye mai gaskiya. Kuma suka ce a nan manzo Allah bai a lokacin bai sani cewa ya fi Annabi Yusuf daraja ba, daga baya ya san fa ya fi Annabi Yusuf daraja, ya fi Annabi Yusuf haƙuri. Da haka ba wai Annabi Yusuf ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.